Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a big blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Baban Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah.
Shi akwai mutum ɗaki. Hajiya, Hajiya, za mu yi gyaran ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Lafiya?
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Wallahi gawa na gani.
Gawa kuma?
Gawa na gani a ruwan ɗaki.
Wace irin gawa?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai irin yaran nan ne da suka sha suka bu?
Wallahi gawa na gani, baka da buƙatar neman ilimi, gawa na gani kwance a cikin ɗakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da gani jiya aka kashe ta ko kuma ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kirawo manaja. Hello manaja. Lafiya manaja, akwai matsala a hotel ɗin nan.
Ba ƙarama ba.
Room 009, 00 008. Yes sir. Eh wallahi gawa ce muka gani ta wata yarinya wallahi. To shikenan, to sai ka zo. To sai ka zo. Amin, inna lillahi.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin gawa ba sai yau.
Inna lillahi.
To ni wani al'amari yana ɗaure mun kai. Wannan baya daga cikin tsarin Amatullahi. A ce haka kawai ta tafi wani waje ta je ta saki jikinta ta wai ta kwanta ba ta sanar da gida ba. Ni fa ina tunanin yarinyar nan ko wani abu ne ya same ta.
Malam, ka daina faɗan wannan magana. Yanzu dai can ɗin inda nan ake tunanin za a same ta. To kuma ya za a ringa tunanin wani abu daban? A dai bari a gani ko?
Irin wannan ke lissafin da nake yi ba shi kike yi ba. Ko ba haka ba? Amatullahi da kike gani yarinya ce na tsatsiya. Ke kin fi kowa sanin wannan. Kuma ya kamata ne a ce in har za ta je ta kwana a wani waje, to za ta bugo waya, ko bata nemi izini ba za ta bugo waya ta sanar. Ta shanta ke ta kuma yi kwanciyar ta, ba wani abin da zai faru. Amma duk ba ko ɗaya. Dole akwai wata magana.
Malam, kar ka tayar min da hankali mana. Yaya za ka dinga irin wannan furucin? Gaskiya ni da ka ɗagan hankali gwara ka fita ƙofar gida ka bar ni in ji da abin da yake damuna gaskiya.
To, ni ba wani abu nake nufi ba. Ba ko wani abu nake nufin ya same ta ba, kamar da ke ba ke nufin komai ya same ta, ni ba wani abu ne a raina. Ko ba haka ba? Ina dai magana dai irin asalin abin da ya kamata a ce Amatullahi ta yi ne, wanda shine zai sa hankalin mu kwance na kowa ma a kwance.
Kuma dai menene dai? Mu bari Sabi'u ya zo. In ba bai samu ta ba to zai zo mana da labarin inda take. Sai a saurari zuwan shi. Jawabin yadda aka yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ya ake ciki?
Sabiu.
Sun ce bata je ba.
Kamar yaya bata je ba? Bayan kuma daga nan gida ni ta gaya min can za ta je. Ha.
Wallahi sun ce bata je ba, rabansu da ita an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An jima rabansu da ita.
Kaga irin ta ko malam? Allah ya ce idan ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Yanzu ka ga maganar da ka faɗa ta tabbata. Ka ce ba za a same ta ba kuma gashi ba a same ta ba.
Wato abin da na fahimta, inda duk Amatullahi take, inda duk take, na tabbata ita kanta ranta baya son a inda take din koma ina ne. A ba maki yarinya tana cikin wani hatsari na musamman.
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan, zuciyata tana saƙa mu ko wasu ne suka sace ta.
Sabiu, mene abin da ya kamata mu yi ne?
Baba, kamata ya mu kai cigi a gidan rediyo, wataƙila hakan zai sa a same ta da gaggawa.
Zuwa gidan rediyo ba zai warkar mana ba. Amatullahi ba karamar yarinya bace, ko ba mai taɓin hankali bace. Haka muka je gidan rediyo muka kai sanarwa ma za a ta surutu ne a ta hayaniya kawai. In ma da inda za mu kai cigiya bai wuce mu je gidan mai unguwa mu sanar da shi abin da yake faruwa ba. Sannan mu wuce ofishin 'yan sanda su ma mu gaya musu. Sai dai ko wannan.
Haka ne, amma wannan abu da tashin hankali yake. A ce police station za mu je mu ce wai ba mu ga Ahmad Allah ba.
A zama za mu yi kuma? Nan mu ta surutu a cikin gida? Ai ya kamata mu je. Shine daidai, ba wani abu da ya kamace mu banda wannan. Mu je, mu je, mu je, mu je ka gani, mu je.
Allah sarki
Allah ya sa a dace.
Amin.
Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba wanda ya taba ta dai a cikin ku?
Ba wanda ya taɓa ta, yadda ka ganta nan haka muka ganta.
Oh my God. Waye kama ɗakin?
Ban sani, Musa ne. Ba na kan duty lokacin, Musa ne.
Ina Musa yake?
Wallahi tun safe ina buga wayarsa ba ta shiga.
Ka san yadda za a yi a same shi sauri ya zo, saboda 'yan sanda za su buƙaci yin magana da shi, ka sani.
Ko a je gidansu a nemo shi.
Ko za a je ba kai ne za ka je ba, saboda kai ma za su buƙaci magana da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Miki naka na damuwa tun da ba kai ka kashe ta ba.
Ya ba zan damu ba, kwata-kwata bana buƙatar mu'amala da 'yan sanda ne.
Ya za ka yi to tun da ta riga ta faru? Bari in je in saka Sani sai ya kira mana shi.
Yi sauri, sauri da Allah.
Hello, Inspector. Ya alhamdulillah, wallahi akwai matsala, serious matsala a nan hotel ɗinmu. Eh wallahi, Inspector. Eh, a nan hotel ɗin room 008 mun samu gawa ne. Eh wallahi. Alright, thanks. You should make it snappy da Allah. Alright, to. Allah kawo ku lafiya. Alright, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Mu ma neman ta muke don rabon mu da ita tun jiya da ta ce za ta je gidan ƙawarta, har yanzu ba a sake jin labarin ta ba.
Na kuwa ta shiga?
Ba kaɗai masani.
Mai daidai da halin Amatullahi. Ba ta aikata. Ina abin da na ji daga gare ki har ya tsorata.
Mu ma tsoron nan da kika ambata a cikinsa muka kwana. Yanzu haka da mahaifinta da yayanta duk sun bazama neman inda za a kamo bakin zaren.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba dai wani abu ne ya same ta.
Amin ya Allah, amin. Dan Allah kuma sai ku taimaka mana da irin hanyar da kusan za ku iya taimaka mana ko za a dace.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Yarinyar nan ita ta kama ɗakin ita da kanta?
Wanda ya kama ɗakin, na duba rajista, namiji ne. Sunansa Jabir Hassan Ɗanbatta.
Za ka yi mana kwatancen yanayin shi yadda yake?
Ban gan shi ba. Sai dai wanda ya aikin na tura a kira shi.
Kai sunanka ɗan Nana kake ko ɗan Nana?
Eh, yallaɓai.
Ina jakarta?
Jakarwa.
Jakarwa zan tambaye ka in ba gawan ba.
Wallahi ban sani ba, ban ga jakarta ba.
Kai ne kuma mutum na farko da ka soma zuwa kan gawar?
Eh, yallaɓai.
Ka tabbata kuma baka ga jakanta ba, saboda ka san dai mata ba sa fita haka single.
Ban gani ba, ina ganin gawar na fita a wajen jini kira abokin aiki na Jazuli.
Waye Jazuli?
Gashi ne yallaɓai, wanda shi ne kan aiki.
Kai, a lokacin da ka fita bayan ka ga gawar, akwai wani wanda kuka haɗu da shi?
Ban haɗu da kowa ba, yallaɓai.
Baka haɗu da kowa ba? Ka tuna dai da kyau.
Wallahi har na je na kira shi muka dawo nan wurin ba mu haɗu da kowa ba.
Wayar nan ba caji, a nemo mana cajin wannan wayar.
Ok, Jazuli. Allah samu mun caji a reception.
Wato kowaye wannan kisan shege ne. He is very smart. Ya iya kisa. Saboda kaga gashi nan dai ya kashe ta ta mutu. Kuma ba yi amfani da wuƙa ba ko bindiga ko sanda ko wani abu makamancin haka. Ya dai kashe ta dai gashi nan, kuma yana da dabara sosai.
Yallaɓai, ni a yadda nake gani ina dabara a nan. Da kisa da bindiga da wuƙa duk dai gawa ce ga ta nan.
Ba ɗaya ba ne. Yanzu da Allah zai sa a kama shi, a kai shi kotu. Idan alƙali ya tambaye shi zai ce bai yi niyan kashe ta ba. Tana iya wa al'alla kokuwa suke yi ko kuma ture ta yi ta bugu ko ta daki wani abu ta mutu, ba da niyya ya kashe ta ba kenan.
So kaga zai iya samun sassauci a cikin shari'a fiye da duk yanda kake tunani. Ina faɗin haka ne idan wai an kama shi kenan.
Assalamu alaikum, ga caja ga Musa na zo da shi.
A'a Fatimu wati wale muhiba boda taye. Boda taye kisese mo bi mi ati kotu pa so ini muhiba oto ni komo obo amala ko se ni. Walaikum salamu a wore amote layi o wo bore katu.
Dan Allah zan je room 008 ne.
Room 008. Okay. Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi dai dokan gida nan ne aka tsari mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka sige. Sai ka buɗe. Haka ne.
Hakan yayi?
Eh, yayi haka. In kika shiga nan, sa ki ga kafan bene, sai ki hau ki dama, sai ki sige 008.
To, na gode.
Yawa, ni ma na gode.
Amatullah baiwar Allah.
Alai ka ba mu kuɗi ka ba mu mata sai mu ka sai gali oh mu sai gali mu je mu sai in sami komo in ci.
Musa,
In ka daidai.
Bismillah. Kamar ka gane fuskanta ko?
In ka daidai na gane si ina zaune ta so ta ce za ta je 008 shi ne na ba shi dama.
Kuma kamar an ce namiji ne kama ɗakin ku?
Namiji ne. Shi ne namiji ta zo ta kama daki.
Menene sunan shi?
Bai za ta iya tina sunan ki ba sai dai an duba.
Manaja ya ce sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta, haka ne?
Eh, na tina akwai beta beta a ciki, haka ne, dai beta.
Musa, a kafin ka bashi ɗaki wani ID card ya baka, irin su national ID card, driver's license ko voters card, wanne daga ciki ya baka kafin ka bashi ɗaki? Na san ba a kama ɗaki haka kawai, dole sai an ba da ID card ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma lokaci da ta zo ta ce ta bire shi a girinsu bai ta zo da shi ba, ta manta. Shi ne ta karanta min halin da take ciki sai ne taimaka miki. Kina ji? Dole in baki zo da ID card ba, ba sai baki daki ba. Saboda doka mu ne haka.
Doka kuma?
Eh, doka mu tsari ne haka na gida.
Ah, To amma wannan dokar in haka ne ai bata tanadar da komai ba.
Mala. Ciwa, ta kai ne dai abu tsari ne kala kala, ai tsoro ne ma haka. Shi yasa aka ce duk wanda ya zo babu shaida ID card ko na iri any ID card there is not give you the room. Kirke baki daki.
Yanzu kana nufin koma zan yi?
Komawa zai kai, baka da wata shaida da sai a baka daki.
Tsaya ka ji, ka gani in wani abu ne ma sai in baka.
Baka da. Haka ne. Haka ne. Kina da shaida mana. Irin wannan kin ashe akwai dan arziki irin ku.
Yawa.
Bari a baki za a baki 008. Sai a baki 008. Amma nan gaba kada ka ce ka manta da ID card, irin wannan ba daidai irin wannan.
A ba komai, ba komai insha Allah.
Wato kawai sai ka ga dama kawai ka kawar da doka ka ɗauki ɗaki ka bashi ko?
Ba ko da doka ne ba ne. Ni ban sani ba.
Ba za ka sani ba ai kai dama, amma doka ta sani. Ka ga da baka bijirewa doka kawai ka ɗauki ɗaki ka bashi ba, to ko da za a yi kisan ba a nan za a yi kisan ba. Amma saboda taurin kai da kai ka bijirewa dokar, gashi nan za ka sa hotel ɗinku ya shiga cikin wani mummunan tarihi a rayuwarku.
You see, kun ga abin da nake gaya muku, time without number. Ba taking inventory ko record shine aiki ba. Ku dinga kula da shiga da fita na mutane irin wannan. To kun ga abin da ya jawo yanzu.
Matsalar ma ai ba a nan take ba. Tana iya yiwa sunan da ya rubuta a jikin receipt ɗin ba sunan shi ba ne, suna ne kawai na bogi. Kaga ya tabbatar da cewa kenan za a sha wahala wajen neman sa, kuma ba wani ba ne ya causing wahalan, kai ne.
Ku yi hankuri ranka daidai, yi hankuri.
Ba maganar haƙuri ba ne, ai kai ne yanzu ya kamata ka yi haƙuri. Ka sanar da mu ko menene ka sani game da shi. Tana iya yiwa wataƙila ka san shi, shi yasa ka ɗauki ɗaki ka bashi ba tare da ka yi bincike ba. Yanzu kuma da abin ya faru kake ƙoƙarin ka yi rufa-rufa ka rufa da shi.
Kai ranka daidai, wallahi wallahi tallahi na rantse da man Alkur'ani Allah bai san ki ba wallahi. Wallahi ban san ki ba, na rantse da girman Alkur'ani Allah ban san ki ba.
Idan ka sake ganinsa za ka gane shi?
In kin ganki za ki gane shi sosai, amma sai in kin ganki dole.
To ai matsalan kuma ka ce sai ka gan shi.
Haka ne, ranka daidai.
Gashi kuma yanzu ba lalle ba ne ka sake ganin shi. Kaga ko idan baka sake ganin shi ba ya zama lalle kai mu riƙe ka har lokacin da zai fito.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daidai a yi sauka dubu.
Musa, babu wani abu da ka sani ko ka ji game da shi wanda zai iya ɗan ba mu clue wajen bincike?
Ranka daidai.
To shikenan. A nan Zurot gurin Yunusa mai Indomi. Eh, gurin Yunusa mai Indomi Zurot ba? To shikenan. Shikenan ba da. Aha.
Lafiya lafiya. A lafiya laji.
Ya ake?
A lafiya ruwa.
Lafiya lau.
Idan dai har ya kira joint, to that means gurin zuwansa kenan akai-akai.
Yalla bai, ina ganin kamata ya ce mu je mu kai su mai mana ko Allah ya sa mu dace a kama shi.
Ba lalle ba ne mu iya samun shi a yanzu, saboda ya tabbatar da cewa ya yi kisan kai. So ba zai taɓa fitowa fili ba. Dole ne na san zai ta wasan ɓuya, yana sa ido a kan wannan case ɗin. Har zuwa lokacin da zai yi tunanin case ɗin ya mutu sai ya fito ya ci gaba da al'amuransa na yau da kullum. Kai, Musa, ina fata dai ka karɓi lambar wayarsa.
Ranka daidai haka ne, ka ɗauki number ka jikin receipt.
That's very good. Grace, ciro mana wayan nan.
Yes, sir.
Idan muka kunna ta muka yi dialing number, wataƙila sunan shi ya fito, asalin original sunan shi. Wataƙila ita ta yi saving. Kuma je reception ɗin. Wayar a kashe take. Gaba ɗaya ya tsara komai ne, ya yi kuma taka tsantsan wurin aikata abin da ya aikata. A tunanin shi ya gudu, ya sha. To wala duk inda ya shiga sai mun fito da shi.
Ranka daidai a yi saukan Kur'ani a yi karatu.
Shut up!
A nan ɗin? Zan kama ruwa.
Move!
Abeg, please, ọ̀nà tún máa yí ọ̀nà ṣe bọ́. Ana so wa tún lẹ̀kẹ̀ tó dé máa sọ kí á sì fẹ́ kí náà ga.
Za mu tafi da Musa.
Har sai mun gama bincike za mu tsare shi.
Yallaɓai, aya haka.
Dole ne a yi haka. Saboda tana iya mu rasa gayan nan. Idan kuma muka rasa shi, ba mu rasa shi ba ne sai don rashin sanin asalin sunansa. Ba kuma wani ba ne ya sa muka rasa asalin sunansa face Musa. Saboda haka shi ne tushen matsalar, dole ne mu tafi da shi.
Yallaɓai, na san yayi sakaci.
Babu maganar ya yi sakaci ko bai sakaci ba. Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ya ba sai mun tafi da shi. Tabbas yana iya yiwa akwai wani magana da ya sani mai muhimmanci amma ya ɓoye mana. Kaga amma idan muka tafi da shi can dole ne zai gaya mana asalin zancen.
Ranki daɗe oga. Wallahi tilahi bai ki san komai ba, bai ki sai a sase sai ni komi wallahi kada sa ni a masifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Musa,
Gasa.
yanzu a cikin mutanen nan za ka iya gane shi? In ka san ba za ka gane shi ba, ka gaya mana.
Eh, haka ne, ta siya waya ne Indomie, guri mai Indomie.
To ka tabbatar, in ka tabbatar idan ka gansu za ka iya gane shi. Ko kana ganin idan ka fita idan yanka za a samu matsala?
Ah, ita ba sai gane ta ba.
A ba haka zai gudu ko?
In ta ganta in tana nan sai gudu.
To shikenan Isa, abin da za a yi, ka fita ka je ka fara tambaya tukunna.
Okay sir.
Idan ka tambaya sai ga me ya kamata ka yi a kai.
Okay sir.
Ina fata ka fahimci ni.
Okay sir.
Jika. Kai in ka je kana jin saboda idan an bar shi ya fita da akwai matsala.
Eh. Haka ne gaskiya ranka ne.
Ka ko idan tsari zai gane akwai matsala kuma wanne ba ma so a fahimta.
Tabbas Tabbas haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Haka ne. Okay sir.
Shi ne buƙata.
Okay sir.
Jika.
Okay sir.
Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri, Amatullahi tawa, Amatullahi
Dala ta ci mai gida. Dala ta ci mai gida.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai. Lafiya kalau.
Allah ka ne Yunusa?
Eh, ni ne.
Allah ni ɗan sanda ne. Ina tare da abokan aiki na a cikin mota. Dan Allah muna neman wani ne.
Wani? Waye kenan?
Sunan shi Jabir Hassan Ɗanbatta.
Jabir Hassan Ɗanbatta. Kai, ai ban san shi ba. Cewa ai ma ya san ni?
No. An ji shi ya ɗaga waya yana waya da wani ne yana ce mai mu haɗu a gurin Yunusa mai Indomie.
To kuma yalla bai wanda abinka ni faɗan ƙasa ne. Kuma ni nan da kake gani mutane daban-daban da ɗan maƙera da ɗan baduku da ɗan waye duka haɗuwa ake yi da fari da ja a nan gurin a ci abinci, ba sai na san sunan kowa ba. Eh? Saboda haka ya zan yi san cewa wani Yunusa ko kuma wani wane ne da sauransu. Ba zan sani ba wallahi.
Ya kamata ka sani idan muka gano cewa ka san shi to gaskiya ba za ka je daɗi ba.
A yalla bai, ni fa ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi. Yaya za a yi mutum ni ban san shi ba, ko kisan kai yayi, kisan kai dai. Ai ba ni na ce je ba. Tunda dai mutanen da suke zuwa nan ba za ka san sana'ar mutum ba tunda ba rubuta ake a goshinsa ba. Nan sa Ali Gumzan ban ya fi wata 7 yana zuwa nan, ban sai daga ƙarshe ma na san sunansa. Wallahi daga ƙarshe aka gaya min ma ashe ma ɗan uwan ɗayan ne, duk ban sani ba. Ka gani? Saboda haka wallahi ban sani ba yalla bai. Ban san shi ba.
Ok to shikenan. Na gode malam.
Ai Musa, da alama za a yi nasara.
Insha Allah.
Eh, dan na ga gashin ya taho, tun na ga ya dan jima ko kuwa?
Ai ana yi addu'a.
Yawwa. Isa,
Ranka daɗe daga nan alama wancan mai Indomie ɗin bai san shi ba.
ka tabbatar kuwa?
Domin na duba ciki ma ban ga kowa ban ba mai aikin shi ba.
To shikenan.
Kuma har razan da shi ne haka ma amma duk da haka dai na ga alaman gaskiya bai san shi ba.
To shikenan, kar ka damu. Za mu je mu ci gaba. Isa, ai Musa, kar ka damu.
Keriya ne. Ta gansi ta karɓi wani abu. Oga, oga alaroro. Oga alaroro, atini bai ni kolo kurube. Oga sa so mi so.
Ya zama dole dole sai mun binciko mun san wace ce. Saboda sanin wace ce ita shine zai ba mu clue da za mu yi bincike a kai. Tana iya yiwuwa ta sanar da wani inda za ta je, sannan gurin wane ne za ta je. Grace,
Yes, sir.
je ki ɗauko mu waya.
All right, sir.
Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah
Amatalla.
Amatullah baiwar.
Hello? Amatalla.
Ba Amatullahi ba ce. Sunana Ismail, ɗan sanda ne daga Police Headquarters. Mun ga numban ka ne a cikin wannan wayar. An yi saving numban da Yaya Sabiu.
Eh, ni yayanta ne, dan Allah tana ina, me ya faru da ita?
To alhamdulillah. Dalilin da ya sa dama na bugo maka waya kenan domin sanin waɗannan abubuwa. Da Allah za ka iya zuwa ka same mu a nan a police headquarters.
Ok, to gani nan. Yanzu zan zo.
Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan.
Hello, Baba. Yanzu aka kira ni da waya Amatalla daga ofishin 'yan sanda na 'yar Akwa. Ba su gaya min ba, sun dai ce in zo yanzu. Eh, yanzu haka ma gani a bakin titi ina neman a Daidaita Sahu. To, to, amin insha Allah. Yallaɓai, me ya faru da ita?
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu. Ta rasu baka ce, yallaɓai?
Kwarai da gaske. Allah ya wa Amatullahi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ta rasu? Bige ta akai da mota?
To wannan shine abin da muke so mu binciko, mu gano garin ya aka yi ta rasu. Amma yanzu dai maganar da nake gaya maka, an samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Hotel?
Kwarai da gaske, an samu gawarta a ɗaya daga cikin ɗakunansu.
Me zai kai Amatalla hotel?
To wannan abin da muke bincike kenan mu gano. Amma a iya saninka, kana ganin akwai wani wanda ka sani wanda za ta iya zuwa gurin shi a hotel ɗin?
Babu. Ba na taɓa tsammanin Amatalla ta je hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, zan iya ganin ta? Don saboda ina so in tabbatar da ita ɗin ce, ba wayar ta ce ta shiga hannun wata ba.
Gida ɗaya kuke zama da kai da ita?
Eh, gidanmu ɗaya.
Yaushe when last ka ganta? Yaushe ne ganin ka da ita na ƙarshe?
Tun jiya da ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ba mu sake jin ta ba ko ganin ta har kawo yanzu da nake gabanka. Don kiran da ka yi min ma na dawo daga ofishin 'yan sanda na Hotoro Division akan report ɗin ɓatan nata.
To kaga ya tabbatar da cewa ita ɗin kenan. Tunda ita ma wannan ta mutu ne tun jiya, amma ba a gano mutuwar ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, a kai ni in ganta.
Kar ka damu, za mu kai ka ka ganta domin mu tabbatar da cewa ita ɗin ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatullahi ba ta yaudare mu ba. Ban yadda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukan karatu ne kenan a hotel, ko? Abin da ke so a ce kenan. Ta tafi ta yi ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba. Amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake na bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana, in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8 an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka ƙarfin sai aka kai ta ba.
Malam, Amatullahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi aka yi ta kenan. Shine dalilin da zaki ki faɗa wannan maganar ko?
Kullum ke tunanin kenan abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba, kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani, ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yadda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba, akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi ya fi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba, to a ina za a yi?
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsattsiyar yarinya ce mai hazaƙa, tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi, 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru, kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan ubanta? A'a, ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata da ba na gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za ka kawo ita na zuwa abin da ta nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, baiwarka ce. Mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba. Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo. In tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta da lafiya ne?
Wallahi ko da ya kashe ta a gari.
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Zatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan haka?
Ba an ce aka tara su ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi sabin shi maka yata ta rasu.
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Yaya, yaya. Na za ku? Za ku shiga ciki? Gidan zan bari ki wallahi, gidan ki ne? Tun da zaki kwakwaya.
Ku kama hanya ku tafi ku ku kuma na hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba, ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan da ko?
Alhaji haffa gida Sabi ya je same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi Sabi shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni ƴata bata mutu ba. Ni ban rasa ƴata ba, ƴata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi inda zashi.
Malam.
Eh?
Wace irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
Ƴata ko yarki? Nace ƴata ko yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abin da baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato.
To.
Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikinka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha? Wai Alhaji, shin wannan magana da kake yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwar hankali ne?
Abin da ya fita hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru lokacin gangani a bata min tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka na ce da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka na ce abin nan. Yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata min tarbiyya. Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena to ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko mun ne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ke aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki mun Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa. Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Eh, ba da wata yani ne wanda wai ka ce wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zo.
Allah sarki.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku yi haƙuri. Barin je in same shi. Barin je in same shi. Ku yi haƙuri.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya min abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya min kai.
Baba, ka fi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida, a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabgar. Babu ruwanka ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku karasa ku je ku yadda za ku yi ta. In ga yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'a nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To,
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kayanta daga wani ma'aiki, ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To,
'Yan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi ballanta na ita.
haka. To, mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo min ciki bare kuma na wani cikin jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya min ta yaya. Na ce sai a gaya min ta yaya tunda gidanka ne sai a gaya min ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan ƙona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka kona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo kona min gida. In kai mara kunya ne ka zo kona min gida.
Tunda gidan kana jin naka ne, to ni ka zo ka kona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka kona gidan ka ga yadda zan yi da ku. Ma ku shi kai ko ni ba ko hauka nake ni. Zaka zo kana ga cewa za ka kona min gida, ku zo kona gida.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa. Amatullahi ne ta rasu. Amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malamizu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma ake hukunta ta da laifin zahiri bayan ga abin da yake ɓoye ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, wanda ke, wanda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
Akan me?
Ita ce, to ga ta nan, ita ce ta yaudar min ya. Ba ta shiga min gida.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatullah abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatullah ba. Amatullah ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatullah ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatullah ba yanda na santa. Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatullah ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi mu aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatullah ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Karka, kar ka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka ba ne. Tarayyarsu alkhairi ce. Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatullah. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rama.
Ni ba shi yasa yawancin masu sa niqab ɗin nan wallahi tsoron su nake ji, saboda wata in ta tafka ma wani abu sai ka ji kamar me.
Abokina kenan. Ya kamata idan abu ya faru irin wannan, ku dinga yi wasu daga cikin su uzuri, ba lallai a ce gaba ɗaya sun haɗu sun zama ɗayan ba ai. Kuma ni gaskiya ina yi wa Amatan la kyakkyawan zato har yanzu, da wanda ya yi da wanda bai bai duk ne masa uzuri.
Ba haɗawa ne ba, yawancin su na ce.
Kai, kai, ni ma yarinyar nan ta yaudare ni. Allah in aka bani kwangilan nemo 'yar aljanna, ita zan je in nemo. Zumi zumi za ga yarinyar nan tana tafiya, ko waiwaye ba ta yi. Tafiyar ta take yi a daidai. Ina tausayin fatiran sallah.
Ba gashi ba, yanzu ta janyo abin kunya, ta janyo muku abin kunya, abin da kuke da so ba lallai haka ba ne. Ni indomin nan fa hanya za ta ci muku. Allah ya shirya.
Allah wallahi.
Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan.
Binta Musa, lafiya dai na ga yau yanayin gidan kamar ana zaman makoki, lafiya?
Baki sani ba?
Me ya faru?
Amatullah ne ta rasu shekaran jiya. Abinda inda ranka an kai ana faɗa.
Amatullah, me ya same ta? Yaushe? Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Na shiga uku. Amma anya ita ce?
Shi ne abin da muke tunani kina abin da ya ɗora mana kai sosai ke. Ko da shike Maryam Ibrahim ta zo tana magana ana gobe da kashe ta. Ta ji tana waya akan cewa a bata 200,000 ka bi ta tuwo.
Ke ki bari dan Allah.
Wallahi haka Maryam ta ce.
To za ta mata ƙarya ne, ku dai rayuwar nan kawai ku ga mutum.
To, masu zuwa sai su taso, ga mota nan ya ƙaraso.
Amatullah sai haƙuri, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Amatullah, Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore, Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah
Albada albada, Allah ya saka.
Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah.
Gaskiya bai kamata a kalli Amatallahi a haka ba. Na tabbata akwai ruɗani a idanuwan mutane da suke yi mata wani irin kallo a cikin labarin mutuwarta. Wanda kuma idan aka zo batun addini ba wacce ake tunawa sai Amatallahi. Gaskiya wannan abin bai yi ba. Wato mun yi waya da ita kwana 2 da suka wuce kafin rasuwarta. Nake ce mata na yi aure, ta zo ta ɗora wa matata karatu. Sai take ce min nawa zan biya ta. Sai na ce to ki zo gida sai mu yi magana. Sai ta ce a'a, zuwa ba matsala ba ne ba, kawai dai mu yi ciniki. Na ce to nawa zan baki? Sai ta ce zan bata 250,000. Da ƙarfin gwiwarta, serious sosai. Sai nake cewa da ita, a yaushe kika koyi barazana haka? She ta ƙyalƙyale min da dariya. A taƙaice dai ta yi min alƙawarin cewar za ta zo ta koya wa matata karatu. Ashe dai Allah bai yi ba.
Dama da ita kuka yi wannan wayar da kai?
Kamar ya, dama ta gaya maka ne?
Ai wannan wayar da kake magana a kai, ita aka gaya wa baba an ji Amatullah tana wadda baba ya ɗauka a matsayin tana yin magana da wani za ta kai masa kanta hotel, shi kuma zai ba ta 250,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya share fagen da sanadin mutuwar ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka aka ɗauka? Kaga kira min baban.
Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan.
Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, ‘yar makaranta Amatullah. Ba ruwanta da kowa, mun kira ta da kyautar Allah. Amatullah sai haƙuri, Amatullah sai haƙuri, in an same ta ai haƙuri, in an rasa ta ai haƙuri. Amatullahi tawa, Amatullahi kyautar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah, Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar Allah. Amatullah kenan. Amatullah baiwar.
Ina ga fa na san wanda ya kashe Amatullah.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya kashe Amatullah?
Ƙwarai da gaske na san wanda. Ni fa rabon da na kalli bal na manta wallahi. Wa yanzu kaka yana madari ne?
A wannan kaka ya daɗe da tafiya. Kai ma kwana biyu kalli ballin ba kenan dai haka ne.
Wallahi tun kaka yana madari. Ana ɗauka yanzu yana buga.
Na Kaka yanzu ai bar tafi ba ai sanan masa ne ma can abin nan.
Yana ina ne yanzu?
Baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah.
Me haka?
Wai dama akwai irin wannan product ɗin a gidanku haka?
A'a, ba a gidanmu ba ce. Nan take shiga da ta yi duk uzurinta.
Eh.
Ga islamiyyar su can wajen?
To ya za a yi ni fa ina ciki ba.
A wala wannan ba irin taku ba ce wallahi, ba ka ganta da niƙab ɗinta ba?
Kai kana da problem, akwai wata mace da tafi ƙarfin namiji ne? Duk wannan niƙab ɗin da kake gani cire shi muke ma ajiye a gefe ba.
Ba ka da kyau kenan.
Ba ka da kyau. To na ji in dai haka ne ka haɗa ni da ita, ni kuma zan baka mamaki.
Za ka bani mamaki ko zan baka mamaki?
Ni nake gaya maka wannan, ni nake gaya maka mutumina.
To ai shi kenan. Amatullah, wannan abokina ne, sunan shi Kamal, ɗan Zaria ne. Ran nan da ya ganki ya matsa mun wai lallai sai na haɗa shi da ke. Ni kuma ba yadda na iya, amma na gaya masa zai iya yiwuwa fa an ba da ke. Ya ce lallai lallai sai na haɗa shi da ke. To Allah ya sa dai ranki ba zai ɓaci ba.
Haba yaya, me an ɓacin rai? Ba dai ka yarda da tarbiyyar shi ba?
Anyway, gashi nan dai zan bar ku. Kamal, Allah ya ba da sa'a.
Wai irin dole sai ya haɗa ni ɗin nan.
Da zan haɗa ku zan kawo ka wajenta ne? Eh?
To shi ne.
Ba zan kawo ka wajenta ba, ko? To, Kamal, ga ka ga Amatullah. Yanzu dai zan bar ku. Allah ya ba da sa'a.
To shi kenan abokina, sai na shigo ɗin. Amatullah, ya aka yi? Kunya ta kike ji shine ke tare rufe idanu haka? Kin san fa irin ku fa. Ko? Ya kamata dai ki bani dama.
Wai me kake gaya mata ne ya kuka daɗe haka?
To mutumina, ko me zan gaya mata ta ji daɗi, ai shi zan faɗa mata. Ka san fa kowace mace fa da irin abin da take so. Eh mana.
To ita me ta gaya ma?
Eh to, ta ɗan tsaya dai tana min wasu maganganu, nake gaya mata cewa ni mutum ne mai son kaina. Kuma wannan dalilin nake roƙon Allah kada ya hana ni ita. Sai take gaya min cewa to me dalilin nawa? Sai nake gaya mata ni mutum ne mai son kaina kuma ina tsoron kada Allah ya hana ni ita saboda wannan dalilin. Sai muke magana da ita take gaya min me son kai. Sai nake gaya mata cewa ke mace ce mai kamun kai da kuma addini. Hakan ne ya jawo hankalina a gare ki. Duk da cewa ni ɗan swags ne, amma hakan bai hana ki damar cewa kin saurare ni ba. Kuma kin ga ya kamata a ce ke ce za ki ladabtar da ni. To ta wannan hanyar na samu ne nasara har kaga mun daɗe.
Gaskiya mutumi na kayi nisa wallahi.
To ya zan tsaya kusa? Bacin na nazarci mata sosai. Ai duk abin da ka lura mace tana da shi, to kai ka nuna mata baka da shi, sai a zauna lafiya.
Haka ne, haka ne baƙinka.
To yanzu ina maka ne?
Mu je mu ci abinci.
Akwai kuɗi a jikinka ne? Wato abokina, adashin da na zuba fa ya kamata in ɗauke shi akan yarinyar.
Ban gane ba.
Ai gobe zan sheƙe aya da ita.
Matsala ta da kai ɗaya, kana rayuwa a cikin mafarki.
Kai ne kake ganin mafarki, ka bani nan da zuwa anjima ka gani. Zan baka mamaki.
An jima fa kace.
Ƙwarai ma da gaskiya. Kana mamaki ne?
Allah ya kai mu.
Amin amin.
Bayan mun gama cin abinci, sai muka zo gida ya ajiye ni. Bayan kamar awa 2, sai ya kira ni a waya. Sai yake gaya mun ga yarinyar nan za ta zo wajensa hotel ta same shi. Sai na ce ƙarya ne. Sai ya rantse mun da Allah. Duk yadda ake ciki ma in ya fito zai gaya mun. Bayan awa 1 da ɗan wani abu, sai na ji shi a ƙofar gidanmu, na ji hon ɗin motarsa.
Ah, mutumin ya kai?
Da haka ne.
Wala lafiya lau.
Wai kana nufin har ka wuce wajen ne?
Na wuce wuri, kai wannan yarinya tsinan yarinya ce ba.
Ban gane ba.
Ha ba yarinya sai ka ce dutse kai ta haɗa ta da Allah. Har durƙusa ƙasa na ina ba ta haƙuri, duk abin da na zo mata da shi sai ta kawo min aya ko hadisi.
To amma dai ka kai ta gida, don kar ka ce za ka ba ta kuɗin a daidaita sahu don ta hana ka.
Wane? In kai ta gida? Ha ba tun kuɗe ta ma na can gefe ni na fito ma na tafiya ta ta faɗi a jikin bango.
Kai gaskiya amma dai baka da kirki wallahi.
To ni baka ga abin da ta yi min ba?
To yanzu ai za ka ji kunyar ƙara haɗa ido da ita.
Kunyar haɗa ido da ita. To ni me zai ƙara ma haɗa ni da ita? Ok, dariya na baka ko?
To kuka zan ma?
To ba damuwa. Ni kaga daga nan ma fa wucewa zan yi ma fa. Kuɗin asarar ɗakin ma da ni Allah ya isa kawai. Ha.
Shikenan. Bacci nake ma ka taso ni.
To ya zami ne sai mun yi magana?
Sai mun yi waya kawai.
Anya mutumina ba kai ka zuga yarinyar nan ba ma kuwa.
Oho maka, ni da ne gaba. Lokacin da na samu labarin mutuwar, abin ya ɗaga mun hankali. Sai na fara saƙe-saƙen yadda zan yi. Sai na yi tunanin in saka 'yan sanda su je su kama shi ne ko kuwa. Sai na ga idan na yi haka, duk da dai ya gaya mun ba da gangan ta mutu ba, tunkuɗe ta ɗin da ya yi ne ta faɗi ta bugu ta mutu. Amma duk da haka sai na yi tunanin niyya za a yi na fita. Duk da na san cewar bai san da wannan abun ba, tunda shi yana Zaria. Ɗazu sai nake samun labarin a rediyo. Hankalina ya tashi, sai na kasa jurewa. Yadda Amatullah take taka tsantsan da rayuwarta, a ce ta mutu da wannan baƙin fentin, ba zan ji daɗi ba.
Ɗazu muna zaune a ƙofar gidan su Munzali. Sai ga wasu ɗalibai 'yan makarantar su Amatullah sun zo wucewa da niƙab. Sai yaran da suke wasa a kusa da mu suke musu waƙa suna tsokanar su, suna cewa niƙab ɗin na ƙarya ne. Sai ɗaya daga cikinsu take cewa, kun ga abin da Amatullah ta jawo mana ko? A lokacin da ta faɗi haka, sai hankalina ya ƙara tashi. Sai na ji a raina ba zan iya barin Amatullahi ta tafi da wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya baka kyauta ba. Da har ka ɗauki ƙanwarka ka haɗa ta da wanda ka san cewar manufarsa ba mai kyau ba ce.
Wallahi na san ba zai taɓa samun abin da yake nema a gurinta ba ne.
To kai in ban da ma abinka, yaya za ka bar mutum ha kawai ya zo ya ci bilis ya tafi ko dan abokinka ne?
Ba batun abota ba ne, batun makomata ne. A baya na sanar da abin da ya faru, amma a yanzu ba na batun makomata. Gara ko meye a mun akan in bar Amatullahi a kallon da mutane suke mata.
Kunga, abin da ya kamata mu tashi za mu je 'yar akwa mu sanar da jami'an da suke wannan binciken wannan labarin, ko ba haka ba?
Wannan zancen naka shine kawai ita ce mafita. Ku tashi mu tashi. Tashi tashi tashi.
Dankari. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Yanzu dama ka san wannan magana amma ka ɓoye har tsawon wannan kwanakin?
Ai na riga na gaya maka dalilina.
Dalilin ka na banza, dalilin ka na wafi. Wannan dalili ne? To bari ka ji. Wallahi sai mun caje ka. Dole kai ma mu riƙe ka a matsayin wanda ya ɓoye mai laifi.
Yallaɓai, koma me za a yi mun sai dai a yi mun. In dai hasken Amatullah zai dawo a idon mutane.
Ah! To shikenan, yanzu a gurguje za mu tura Zaria. Za mu tura maza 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 a kamo shi, a kawo shi yau yau ɗin nan.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala.
Ni na san cewa Amatullahi ba za ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Kuma na san cewa Allah zai wanke baiwarsa. Allah na gode maka. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana karfan kafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri, ƙarfen ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki ruqiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen ƙafa.
Ka buga mana zuciya.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki?
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen ƙafa.
Allah sarki Amatullah, Allah sarki baiwar Allah, Amatullah kenan. Amatullah mai sunan kiyamore.